Tunda na aure shi na fuskanci cewa bai san darajar mace ba, bai san hakkin ɗan adam ba.
Shekaran ku nawa da yin aure da shi kenan, ko kuma in ce 'ya'yan ku nawa da shi?
Duka kwana na 26 a gidan shi.
Kenan baki cika cikakkiyar wata ɗaya a cikin gidan mijinki ba kenan?
Eh, ban yi wata ba, amma tun kwana 3 da auren shi na fara da na sani, saboda yanayin zaluncin shi da yanda na lura yana yin ma ita wacce na tadda a cikin gidan.
Kamar zalunci kamar wani iri?
Gaba ɗaya ba mu da yanci. Tunda na je na same ta na ga yadda take mishi, na san cewa lallai bai san haƙƙin ɗan adam ba. In dawowa ya sai ta tafi da gudu ta je ta tsuguna a gaban shi ta ce sani da zuwa, an dawo lafiya, ya aiki? To sai ya ga dama zai amsa so ɗaya ya ce lafiya. Daga nan shi kenan, ba walwala ba fara'a. Tunda na shigo gidan ban ƙara ganin dariyan shi ba.
To ke ba kya ganin haka a matsayin wani yanayi na girmamawa ne yasa take haka?
Eh, da na yi tunanin hakan, amma da tafiya ta tafiya sai na lura da cewa abin zalunci ne. Saboda ko fita zai yi ba zai ce mana ya tafi ba, sai dai muna gadin shi, in zai tafi sai mu zo mu bi shi da gudu muna a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. To sai ya ga dama zai amsa zai fita. Amma duk ranar da ko kina bayi ne ya zo zai fita, bai san kina bayi ba, har ya fita ya rufe gida bai ganki kin biyo shi kin mai wannan addu'an ba, sai ya dawo. To da ya dawo dama in kina tsaye ne zai wanka miki mari, shine magana.
To ke a iya kwana 27 da kike aure a cikin gidan, da me da me kika fuskanta a naki ɓangaren da ya tunzura ki har kike so ki nemi saki?
Gaskiya abin da ya tunzura na, a sani na cewa mai gida in ya siyo kayan abinci daman zai ba ma mata ne su su dinga dafawa. Gaskiya saboda ya siyo kayan abinci ya sa shi a ɗaki, shinkafa sai dai ya auno ya zubo, kuma in ya bayar yana yi yana faɗan wai in ya ragu a aje mai kayan shi. Sannan man gyaɗa da ya siyo sai ya zauna ya samu santana ya ƙuƙƙulla shi a leda. Ni ban taɓa ganin haka ba. Bai fi ɗaurin ɗari ɗari ba ko 50 ya ajiye. Kullum in zaki girki sai ki je ki tsuguna gwiwa bibbiyu ki ce a baki man gyaɗa, sai ya ɗauko man gyaɗan ya miƙo miki, ki sa hannu biyu ki karɓa kina kin gode ala amfana. To idan ya bayar ɗin kuma ko a haka ko a fuskan shi ba za ki ga ma fara'an shi ba. A haka ɗin in ya bakin zai kama hanya ya tafi.
Ma'ana da wannan yanayi kika zo kika
Na zo na tadda a haka ɗaya suke.
Ke ma sai ya
A haka suke. Kuma in ya ba da cefanen nan so ɗaya ba zai ƙara bayarwa ba sai gobe. In ya ishe mu mun yi mai ci uku to ya rage namu, in bai isa ba muka yi ci biyu to mu muka sani. Babu ruwan shi da wannan.
Idan kun dafa abincin ya dawo gida yana ci?
Wata rana yana ci, wata rana kuma zai siyo indomin shi ne da ƙwai ya zauna ya ci a gabanmu. Wata rana kuma zai siyo naman kazan shi ne ya zauna yana ci ya ɗora akan abincin in ya ga daman zai ci abinci.
Da safe me kuke karya da shi?
Ɗumame, duk abin da muka dafa shi za mu ɗumama mu ci.
To kamar idan ya siyo kazan, a al'adar Bahaushe nakan ga idan ya siyo kaza zai kawo iyali a zauna a ci ana wasa ana dariya. Idan ya siyo kazan zai zo ya kawo muku ne ku zauna ku ci tare, ya sa a kan abinci ku zauna dukan ku biyu, ko kuma a'a ke da shi za ku zauna ku ci abincin ku ya?
In ya dawo daga nesa ma ba wacce ta isa ta je kusa da shi. Daga nesa zai ajiye mu kuma muna zaune a gefe kamar maguna mun tsutsuguna saboda tsoron da muke ji.
To na'am, a wannan abubuwan da ke faɗa dai ya danganci alama dai na ciyarwa kenan.
Eh.
Banda maganar ciyarwa akwai na musgunawa ne, duka da sauransu?
Eh, idan ya dawo daman na farko musgunawa na farko da na fara fuskanta. Ba mu isa mu kwanta bacci bai dawo gidan ba, kuma dawowan shi gida sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 zai dawo. Ranar farko da ban sani ba na yi bacci bai dawo ba, yana shigowa ya ɗebo ruwan sanyi ya watsa min, na tashi a firgice, wai shi ba a bacci sai ya dawo. To ni ban sani ba, na ga ba ni ce na girki ba, sai na je na kwanta. To ashe dukanmu ba za mu yi bacci ba sai ya dawo. In ya dawo za mu je duk gaban shi mu tsugunna, yana ciye-ciyen shi muna kallon shi. Sai ya gama tukunna wajen ƙarfe 2 na dare sannan zai ce a je a kwanta. Ba ma samun isasshen bacci a gidan, kuma ko da rana ya shigo ya tadda muna bacci zai kama zagin mu ne, wai ya fita yana nemo mana mu kuma mun yi bacci, wai katilan makatulan kantin banza kattun wofi. Yana fita yana nemo mana muna ci, yana ciyar da mu, wai wani namiji ne zai zauna yana ciyar da matan shi sau biyu a rana sai shi, amma ba ma gani mu zauna muna bacci bai dawo gida ba. To tun hakan da na gani ni dai tashin hankali tun a lokacin, kuma bai fara'a a gida ko magana ko abu muke so muna tsoron mu tambaye shi.